Ta yi yunƙurin ɗaukar wuƙa ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wuƙar ta caka mata a ciki, wuƙar ma ta maƙale a ciki ɗin.
Matar da ta soka wa 'yar shekara 8 wuƙa a Kano ta yi cikakken bayani. Yadda Zee Pretty ke soyewa da mijinta. Wannan mata wanda kwanaki aka yi ta rikici akan ta sokawa wata yarinya wuƙa a Kano ta yi cikakken bayani akan wannan lamari da ya faru. A cewar matar, lokacin da na caka mata wuƙar ba ta ɓullo gefen cikinta ba, sai dai idan ban lura da ba da yake a wuya na fara yankawa ta fara shiga kenan, sai na ji maganar mutane sai na fasa. Bayan sun wuce shine na ƙara ɗauko wuƙar, kuma sai na ƙara jin motsin kamar mutane suna tahowa za su shigo kangon da na shiga da ita. Hakan ya sa na yi sauri na caka mata a ciki na tafi na gudu. Na yi haka ne saboda ina zargin babanta yana ba mijina shawara akan ya ƙara aure. Ni kuma na ga tunda duk maƙwabtan juna ne, yaransa duk sun san ni, shine na fito na ga kamar ɗiyarsa na ce ta zo ta raka ni, kuma ta biyo ni. Akan hanyar mu ta tafiya na sayi wuƙar sabuwa. Abun ya bani mamaki ni kaina, kawai a gani na ƙaddara ce da ikon Allah. In ji matar da ta caka wa Sharifa wuƙa daga cikin amsoshin da ta ba 'yan sanda kenan. Sannan masu maganar yarinyar ta rasu ƙarya ne, ta samu sauƙi sosai kamar ma ba a yi mata komai ba, ana ƙoƙarin sallamar su yanzu haka. To dai irin wannan abu dama na faruwa cikin rikici da kuma wannan. Amma dai masu sauraro, ga bidiyon abin da matar ta yi da hirar da ta yi da 'yan sanda. Sai ku gane wa idonku, kafin nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuƙa a cikinta. Alhamdulillah, a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuƙa a cikinta, wato a Kureken Sani, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan, an yi sauri an garda da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita, wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanai, bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wannan aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Ƙaya, wata maƙociyarsu, wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima, ta kai ta tun daga Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale, ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunƙurin ɗaukar wuƙa ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wuƙar ta caka mata a ciki, wuƙar ma ta maƙale a ciki ɗin. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. A kina ji na?
Eh.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Salisu.
Shekarunki nawa?
35.
Na?
35.
A ina kike da zama?
Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya. To ba mu labari tun daga farko, me ya faru da wannan yarinya da ke?
To, ni dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana sa yana zuga mijina dai akan ya aure kawai dai.
Na?
Shi ne. Ina zargin, ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa.
Ya aure ko ya ƙara aure?
Ya ƙara aure.
Ku nawa ne a gidan?
Ni kaɗai.
To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi?
To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni.
Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wani dabara kika
Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa, sai ki raka ni ta tafi. Inda da muka taho kawai sai na sayi wuƙar, sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri.
A ina kika kai ta, cikin me kika kai ta?
Cikin sabon gininnika ne haka.
Irin baƙuwar unguwar nan.
To ina da ina kika yanka mata wukar?
Sai ni daman cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare, sai na sa a wuyanta saboda yadda ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na saka, to kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma dama asali ni cikin ta nan.
To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin?
Sai ta tafi za ta sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba, ba ta fito ba.
Ita wukar kenan.
Eh, daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje. To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama dai ni a lokacin gaskiya ban bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa, ta ɗago fatar amma bata ɓullo ba.
To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika, me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi?
Sai na tafi, na zo nake neman mota zan hau. Ni ko ba ni da kuɗi lokaci.
Ina za ki?
Kawai ni ko ina ma zan tafi, dama na ce zan tafi.
To amma ina kika gudu?
Sai na tafi can wajejen garinmu, amma ban ƙarasa garin ba.
Ina ne garin naku?
Dungulmi.
A ina kenan?
A Jigawa.
Me yasa baki koma gidanki ba da ke wannan abu?
Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa, na ce bari kawai ma.
To ke yanzu an tambaye ki, me ya kai ki aikata wannan aika aika, me dalilin ki?
Kawai dai tsautsayi.
Eh?
Tsautsayi.
Sosai. To wani zai ce gaskiya anya kuwa wannan wanda zai aikata wannan abin rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya?
Haka ne.
Eh?
Za a faɗi haka ne tunda an yi.
To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye, ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne?
Eh, ina dai da makarai haka, amma haka.
Eh?
Ina da haka kaina da makarai.
To a baya an taɓa kai ki asibiti?
Eh, an kai ni asibitin Dawanau.
Sau nawa?
Sau ɗaya.
To kafin aikata wannan aika-aika kin taɓa yin irin wannan abin ki ce za ki ɗau wuƙa ki yanka wani ko wani abu makamancin haka, ko ki ɗau sanda ki buge wani?
A'a.
Ba ki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan?
To, sharrin sheɗan ko?
Eh?
Ikon Allah.
To ke kishiya ce ba kya so?
Kawai dai ganin yana ana cikin yanayi kawai yasa sai naga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba, bai kamata ana cewa sai yayi sai yayi ba, ana tunani.
To kamar yadda kuka ji ta faɗa dai, yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka a nan Bompai, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To ga mijin nata ma muna tare da shi, zan ɗan yi masa tambaya a taƙaice, saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To bara mu tambaye shi, shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To a malam, za mu ɗan tambaye ka a taƙaice. Ka ji abin da matarka ta faɗa?
Eh, na ji.
To me gaskiyar wannan magana ta faɗa? Ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika.
Ba gaskiya ba, ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba.
To me wannan magana ta ina ta fito? Shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka?
Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a zuga ni in ƙara aure.
Wa kenan zai zuga ka?
Da shi Usman ɗin da sauran abokanaina da sauran waɗanda muke gaisawa da su.
Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika?
Ai abun gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba, saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba.
To yaya magana ƙara auren, akwai ta ne ko babu ne?
Eh, zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo, amma a yanzu dai babu.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Barka da dawowa. Lalle wannan abu ya yi muni, domin ko yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ACP Abdullahi Kiyawa sun kwamuso matar, inda suka yi hira da ita, kuma kuka ji duk yadda abun ya faru daga farko har ƙarshe. Lalle wannan rikici ya kamata iyaye su dinga sa ido wa 'ya'yansu, domin irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa bila adadin. Iya wanda suka fito ne muka sani, wanda ba su fito ba kuma lalle ya kamata a dinga ɗaukan mataki. Ba za ka zo ka zauna ka haifi 'ya'ya ka naɗa ƙafa kana bari suna fita koma ina ba. Ka tabbatar da wa suke mu'amala, waye ne majibancinsu, sannan kuma waye ne yake tare da su da sauran abubuwa na yau da gobe. Domin haka ne kawai zai sa ka samu tarbiyyar 'ya'ya masu kyau. Domin in ba haka ba, irin waɗannan ɓata gari suna nan yanzu za su je su naƙasa maka ɗa wanda zai zo shi lokacin da ya kamata ya taimake ka, sai ya zo kuma ya zama abin bakatatan ba tare da ya taimake ka ba, ya zama mara amfani.
To da fatan dai Allah zai ganar da mu sannan kuma ya tsare mu daga dukkan sharri. Amin. Zee Pretty tana soyewa da mijinta. Lalle sai dai mu ce duniya sabuwa, domin yanzu haka amarya Zee Pretty ta tafi cin amarci, wato honeymoon kenan da Turanci, inda ta yi wasu bidiyoyi masu ƙawatawa da ita da mijin nata suna soyewa abinsu kamar babu wani matsala da suke ciki. Lalle wannan abu ya ba wa mutane sha'awa, inda aka dinga sanya musu albarka da kuma yi musu fatan alheri. Lalle Zee Pretty a wannan shekara ta karɓi kambu kuma ta samu yabo daga jama'a, domin ko ita ce jaruma ta farko da ta yi aurenta a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Kamar yadda kuka sani, Zee Pretty dai ta yi wannan auren sirri ne a satin da ya gabata, inda babu wanda ya san auren, sai dai kawai bakatatan aka ji ta yi aure kawai, inda ta yi posting a shafinta na TikTok take cewa alhamdulillah yanzu ta yi wuf ta shiga daga ciki. To dai kar mu cika ku da surutu, channel ɗinmu na manyan labarai zai kawo muku bidiyoyin da amaren, wato Zee Pretty da angon nata, suka yi honeymoon sannan kuma suka yi cilin abinsu. Ku kalla, kuma daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Barka da dawowa. Kun dai ga irin yadda farin ciki ya mamaye Zee Pretty da ita da angonta, wanda yanzu haka suke morewa abinsu ba tare da wata matsala ba, kuma suke cin amarcinsu lafiya lafiya, wanda hakan ya kamata kowa ya koyi da su. Ba wai a zo za a yi aure daga masana'antar Kannywood a ta ganin ana program da yawa, sannan kuma a zo ana abubuwan baɗala da sauransu ba. Ya kamata kowa ya yi abin da ya dace, ya kuma yi abu cikin mutuntawa da kuma dattaku da sauransu. Lalle Zee Pretty, lalle Zee Pretty, lalle Zee Pretty, har mun maimaita sau uku, ta cancanci yabo sosai da sosai, domin ko irin wannan abu ne ake buƙata a aure, a yi shi cikin lumana da kuma sauƙi na rayuwa, ba tare a zuwa dinga ɗabbaga aure a yi kashe-kashen kuɗi da sauran abubuwa da zai zo daga baya kuma aure ya zo shi bai yi albarka ba. Dama an ce gajartar rashin kashe kuɗi a biki shi ke sa aure albarka. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.